Ubangiji Allah ka raba mu da ƙawaye irin ƙawayen Murja.
Abubuwa da suka faru da ni, wasu na gani a social media sun mun jaje, wasu ma sun kiran a waya.
Gaskiya ta fito kan kama Murja da Hisba ta yi. Fashin da aka yi wa J-Town ya yi magana karon farko a TikTok. Labari da ɗumi-ɗuminsa a halin yanzu dai gaskiya ta fito kan kama Murja da hukumar Hisba ta yi a jihar Kano. Wannan labari dai na fitowa ne daga bakin Khadija Mai Bakin Kiss, inda ta bayyana cewa lalle ƙawayen Murja suna ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmuwa gurin kama ta. Lalle an san Murja ta yi kuskure, amma kuma hakan ba zai hana ƙawayen nata su fito su ba da haƙuri, duk da sun san cewa Murja an haramta mata yin shafukan sada zumunta. Khadija Mai Bakin Kiss dai a wannan bayanai ta ƙara bayyana cewa lalle abubuwan da ƙawayen Murja suke ba sa kyautawa, sannan kuma Allah ya tsare ta da irin waɗannan ƙawaye. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon za mu kawo muku sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ubangiji Allah ka raba mu da ƙawaye irin ƙawayen Murja. Allah ka raba mu da ƙawaye ƙawaye irin na Murja. Wallahi ƙawayen Murja kaso 10 daga cikin ku kun yi asara tsora ta rai, saboda duk abin da yake faruwa da Murja, ko fitowa kuka ba da haƙuri, ai za ta ji daɗi. Ba wai ina wannan abin ba ne wai dan munafunci. Yau ku fito ku ce dan Allah abin da Murja ta yi, ta yi kuskure, a yi haƙuri. Babu ɗaya da ta fito ta yi wannan. Inda gurin yawo ne kun iya kiranta a waya ta zo ta abin da ya dace da wanda bai dace ba. Gashi nan bala'i ya wankan tsarki ya afka mata, tarin guda ɗaya babu, asararru. Kuma duk wacce ta zai ta kafe ni, wallahi sai ne mata kafe wadda ta mutu ba ta manta ba, saboda akwai manya-manyan record ɗinku da nake riƙe da su, wanda ko mace ɗaya ta min tari in na kashi aka ringa ɗaure ki har sai igiya te rara. Ba ku da wata rana sai ta bala'i da masifa. Kun iya kiranta a zo a yi bidiyo, gashi nan da bala'i ya same ta, ko ku fito ku ba da haƙuri akan abin da ta yi, a yi haƙuri a yafe mata, babu ɗaya da ta fito ta yi. Gashi nan abin ma ya wuce kanta ya koma kan mahaifiyarta. Ƙananun karuwai sun fito suna zagin babata, babu ɗaya da a cikin ku ta iya tankawa. Sunan wai kunan ƙawaye ne na gari. A ina kuke ƙawaye na gari don uban babanku? Ba ku da wata rana dai ku taya ta abin da ya dace da wanda bata dace ba. Za ku zo in ce abu ku gaya mata gaskiya, wannan da kika bai dace ba, abu kaza in kika shine ya dace. Ko kuma lokacin da ta fito daga prison, ku na gindin na ta kawayenta ku ce abu 100, abu kaso 100 da ke yi, cire 10 ke yadda 90. Saboda irin wannan ranar ba ku gaya mata ba, sai yanzu ta kwaɓe kun koma kun gefe. Ai a samu mutum biyu daga cikin mayan iskan ƙawayenta ku fito ku ce dan Allah dan Annabi, Baba Daurawa ko kuma Abba, a duba Murja, a yi haƙuri a yafe mata abin da ta yi. Ba a samu mutum ɗaya wanda ya fito ya yi wannan ba. Gashi nan sai zagin ta ake, ana ci mata mutuncin ta abu, sai ku ringa ziga ta, haka da kika yi daidai ne, ki ƙara yin wanda ya fi wannan. Gashi nan ta waɗa bala'i, tarin guda ɗaya a cikin manyan ƙawayen nata babu. To Ubangiji Allah ya gaggawar raba mu da ƙawaye irin ku. Ba ku da wata rana, ku ne masu zuga mutum ya je abin da Allah zai kai shi jahannama. Ba ku da asara. To dan ma dai yawancin irin wannan abin da kuke yi, ko ma ina za ku, ko ma ina Allah zai sa mutum tare zai haɗa ku. Tunda mai ba kwa zaune shi zama na amana ko kuma zama na ƙauna, wanda idan ya ba daidai ba za ku gaya masa. Wallahi kun gane din ni duk abuna in zan yi ko bidiyo zan saki, sai ne mai kallo 10 na ga zai ja mun matsala ko ba zai ja mun ba. Yau da aka kama Murja, aka hukunta Murja, aka tura Murja ko sai ku fito har ta kai an kai Murja bursin, an kai Murja gidan mahaukata, ku fito ku ce ya mai girma, duk wani wanda yake da hannu a cikin wannan kasan a bashi haƙuri. Ai mutum shi ba itila ba ne ba, dole in an ce Allah ko dan Allah nan ya haƙuri a sauƙaƙa mata da wani abu. Amma babu mutum ɗaya wanda ya fito ya bada haƙuri sai da ta kwaɓe mata. Gashi nan ana zagin mahaifiyarta, a cikin ku an rasa mutum ɗayan da zai fito ma ya ma kare mahaifiyarta, ya nuna abin da ake wa mahaifiyarta bai daidai ba. Ni wallahi abin da aka wa Murja ban na ji takaici, na ji haushi, kuma bai min daɗi ba. To amma ni duk wanda ake wa mahaifiyarta ma ya fi damuna, saboda izina ce wannan. Yanzu gaba ba ma ita ba, wata wata a cikin mutanenmu ba ta kuma mai ta abin da Murja ta yi ba. Duk da akwai wa'inda suna yin abin da ya fi na Murja a TikTok. Akwai wa'inda wallahi a TikTok suna yin abin da ya fi na Murja, kurarta ce ta kauri. Ko kamar Abba ne da ya fito ya magana, bai ambace ta ba, amma me kuran nan tata da ta kauri ta shafe shi. Amma in dai mutum zai faɗa dan Allah, ko da Abba ya magana bai ambaci akan Murja ya wannan magana ba, yana magana ne akan abin da ya faru baya, amma shi kanshi sai da laifinta ya shafe shi.
To da haka in wannan ya zama miki izina, in kika fito ki zauna lafiya. Abu kaso 10 da kike ki tara ki da yin ɗaya, saboda in ma kawaye ne suke zuga ki, ba su da wata rana. Gashi nan zai ke cikin bala'i, sai dai masoyanki na ɓoye su suke jin ciwon abin da duniya ake miki, suke jin ciwon abin da ake wa mahaifiyarki. Har ke yanzu ni Murja, in kin nutsu, har wannan karamar iskar ƙauye ta saba da miyar kuka koriya, ba ta da wani magana ta wani ta wuce hi da ha, ta waye ta goge, har ta isa ta zauna tana gaya baba ki magana. To ku sani ta cewa duk ran da ma ko wani abin ne aka kama ni, in dai na fito na karo da bidiyon karuwa tana zagi na, to ki tabbatar da ko da magana ta ta shuɗe na ɗau fansa, sai na yi miki abin da baki mun ba. Don koyau ne abin da aka kama ni na fito, tunda ba kisa ne ba, na san zan fito, na rantse da girman Allah sai na ɗau fansar zagin da kika yi min ko kuma cin mutunci nake kika, dan uwa bata fi uwa ba, uba bai fi uba ba. Kuma ƙawayenki ba su da wata rana, munafukai ne, maƙiya Allah. Saboda da Murja tana hannun nan, bai kamata a yi abin da zai bata matsala ba ma ya ƙara bata matsala. An zo an yi abin da ya ƙara bai Murja matsala, kuma babu ɗaya da ta fito a yan iskan ta ce abin da kika yi bai dace ba, malam ya yi haƙuri, a yafe miki, a sassauta miki abin da ake miki. Sai maƙiyanki na ɓoye su suke biyo mu ta wasu su ce ba su ji daɗin abin da ya faru da ke ba, amma yan iskan masu ziga kin gashi nan duk sun noke. To in ga iskar da za ta sha ta layi ne magana ta magana, wallahi wallahi sai na ci uwar mace in ta fito ta min wata magana. Dan yadda nake a saman nan ban kin ja mana bala'in da ni da ke ba, ko Allah ne ya san mu inda za a ajiye ma ka ɗauke mu. Dan wallahi ba wai ƙara taki ba, duk inda ake kai ne ya dai mu sa kafa mu je da ke, wuya na ya isa ɗauri.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine fashin da aka yi wa J-Town ya yi magana a karon farko a shafin TikTok. A halin yanzu dai Aminu J Town ya bayyana cewa lalle ya gode sosai kan mutanen da suka yi masa wannan halacci, da wanda suka kira shi, da wanda suka mai fatan alkhairi, da wanda suka ba shi gudunmuwa kan barayin da suka shiga suka yi masa sata. Ya gode sosai, Allah ya bar zumunci. Lalle dai wannan abu ya ɗaga wa jama'a hankali, inda aka ji cewa barayi sun shiga gidan Aminu J Town inda suka yi masa ɓarna, amma sai dai alhamdulillahi ba su taɓa kowa ba. A cikin manya-manyan celebrities na TikTok an ga wasu irin su G-Fresh da su Gagare sun fito sun yi masa fatan alheri da kuma jaje, wanda hakan ya saka jama'a da dama suka karkato hankalinsu kan J-Town. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon abin da Aminu J Town ya faɗa, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu mutane na, barkanku da wannan lokaci. A sunana Aminu J Town. Na fito ne in miƙa saƙon godiya dangane da mutane na na social media, abubuwa da suka faru da ni. Wasu na gani a social media sun mun jaje, wasu ma sun kiran a waya. Akwai wanda ba su da namba na a TikTok sun mun DM, wasu sun mun magana ta WhatsApp, wasu ma sun kira ni lokacin da abin ya faru ban samu daman ɗaga waya ba. To ina amfani da wannan dama ina gode wa kowa. Wannan ma shine nuna soyayya. Lokacin da wani abu na farin ciki ya same ka, mutane su fito su nuna maka soyayya da kuma farin cikin abin da ya same ka. Lokacin da abu ya same ka na bakin ciki, a fito a nuna maka alhini. Gaskiya mun ji daɗi kuma mun ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala. Ina miƙa saƙon godiya, ina godiya, godiya mara adadi. Duk wanda ya mun fatan alkhairi da wanda ya gani ya sharing abubuwan da something like gashi nan abubuwa da sun faru. Jama'a, ina miƙa saƙon godiya ga wanda zai ga bidiyon nan zai ce to me ya faru, shi bai sani ba. Shine ranar Lahadi ina kwance, barayi ne suka shigo gidana, kuma alhamdulillah dai sun yi nasara, sun mun barna da yawa. Hasali ma na ji ciwo a kafafuna, amma yanzu alhamdulillah kafa ɗaya da sauƙi, ɗaya ce dai har yanzu nake dan fama da ita, amma ita ɗin ma ana samun sauƙi gaskiya sosai sosai. So abin da ya faru kenan, sai yasa kwana 2 za a gani shiru a social media bana nan. To ina mika saƙon godiya, ina godiya, ina godiya, ina matuƙar godiya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa gaskiya ta yi halinta, wato gaskiya ta fito kan kwamushe Murja da Hisba ta yi, inda aka gara gane cewa ƙawayenta sun ba da gudunmuwa kan wannan abu. Sannan kuma ƙawayen nata sun ƙi fitowa domin su kare ta, wanda hakan ne ya fusata Khadija mai bakin kiss a shafin TikTok ta fito ta yi Ɓamɓarama, sannan kuma ta yi musu wankin babban bargo. Kana kun ji cewa fashin da aka yi wa Aminu J Town ya fito a karon farko ya yi magana kan wannan fashi da aka masa, wato dirƙa a gidansa da kwashe masa kayayyaki da ɓarna. Waɗannan dai ɓarayi sai dai mu ce Allah ya tona musu asiri, amma kuma Aminu J Town ya bayyana cewa ya gode da wanda suka mai fatan alkhairi da jaje, sannan kuma yana cikin ƙoshin lafiya izuwa yanzu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.